Ya kashe wutar ɗakin tare da zare jallabiyar jikin shi. Ya yi saura daga shi sai boxer. Rigar jikinta ya cire mata domin ba ta taimakon body contact kan da safe su tafi asibiti. In a romantic way ya sanya lallausan hannun shi ya ɗago ta a hankali. Ya kwanta kan yi mata masauki a faffaɗan ƙirjin shi. A tare suka sauke nan nauyi ajiyar zuciya. Mannewa ta sake ta shige jikin shi kamar za ta tsaga shi ta shiga ciki saboda sanyi da ta ji jikin nashi na da shi. Wanda hakan ya bashi damar sake kareme ta. Ya josa fuskanta tsakanin wuyanta yana sauke numfashi mai nauyi. Cikin wani irin salo yake shafa mata sajen nashi a hankali a hankali cikin wuyanta. Siririn ƙara ta sake tana ƙara ƙanƙame shi, jin ya saka babban ɗan yatsan ƙafar shi yana wasa da tafin ƙafafuwanta. Duk su biyun sun haukace da wani masifaffen body contact da suke samu. Shi da niyyar taimako ma ya fi azabtuwa. Wani irin moment ne suka yi fi spending wanda ba zai magantu ba, ba zai mantu ba. Gaba ɗaya sai da ta gigita shi da albarkatun jikinta, wanda duk ba cikin hayyacinta take hakan ba. Ba jikinsu kaɗai ba, a lokacin zai iya rantsuwa cewa numfashi ma guda ɗaya suke yi ba biyu ba. Sai da suka shafe mintuna sama da 30 suna raba wa juna temperature ɗinsu kan ya murgina ta. Hancin shi yake gogawa da nata, yana jin yadda su biyun duka numfashi ta hanci ya yi musu kaɗan suna haɗawa da baki. A hankali ya fara brushing lip ɗin shi kan nata yana ƙoƙarin haɗe lips ɗinsu. Ta yi wani miƙa da ya tabbatar da zazzaɓin ya sauka. Ya rabta dawo kan filo, a take wani wahalallen bacci ya sure ta. Zamewa ya kwanta da gefenta yana jin yadda zazzaɓin ke shirin dawowa jikin shi. Bacci mai nauyi ne ya kwashe ta. Ke jikin shi ya rufa musu bargo saboda jikin shi wani irin rawa yake yi. Ya fi awa kwance cikin wannan yanayi, ganin in yana ci gaba da barin taka a jikin shi komai zai iya faruwa. Yasa ya miƙe dafe da marin shi ya fice a ɗakin. Kicin ya shiga ya matsa lemon tsami a Lipton ya kwankwaɗe. Tunda yau ba kwanan Fatima bane, bari ya rage wani abu. Tunda yake bai taɓa jin wani irin wannan sha'awa ba sai yau. Ɗakin shi ya shige ya zube rubda ciki bisa gadon shi yana juye-juye. Ita kuwa bacci ta yi sosai. Can wuraren ƙarfe 3 na dare ta ji kamar ana kiran sunanta. Cikin gigin bacci ta buɗe idanuwanta. Sai ta ga ɗakin gaba ɗaya ya sauya mata, ya koma wani irin kango mai cike da abubuwan razanarwa. A firgice ta miƙe, sai dai bata iya ambaton komai ba, kamar ɗaure mata baki aka yi. Ko numfashi da ƙyar take iya ja, amma bakinta ya ƙi furta komai. Wasu irin abubuwa ta ga suna motsi daga jikin ginin ɗakin. Sai ta ji mai yawa a jikinta. Wai ga yadda za ta ga wani irin halitta ba ta taɓa ganin sanin akwai irin shi ba, baƙi siɗik mai munin gani da razanarwa. Ƙara ta saki wadda ta ji muryar yayi amsa kowa iya ɗakin. Da sauri ta sauka jikinta na rawa, ta nemi riga ta saka. Ta suri hijab ɗin sallarta ta saka. Jakar da ta dawo da shi jiya ta zara ta fice da sauri daga ɗakin. Falon ƙasa ta je can lungun dining ta makale ta takure kamar wacce ta rasa gata. Jikinta wani irin karkarwa yake yi, gaba ɗaya ba za ta ce ta san me take yi ba. Banda tsanar gidan da tsananin tsoron shi babu abin da take ji. Tana nan har aka kira sallar asubahi, fuskar ta har ya kumbura da kuka. Kamar wuta ake rura mata a gidan haka take ji. Tana ji ya sauko da nufin tafiya masallaci, da sauri ta miƙe ta bayan shi. Yana fita ita ma ta fice daga gidan, ko waiwaye babu. Saboda rashin baccin da bai samu ba jiya yasa ko azkar da ƙyar ya iya yi. Ya miƙe ya dawo gidan. Ɗakin shi ya yi da ya kwanta, ba shi ya tashi ba sai wuraren ƙarfe 11. Wasai haka ya ji shi. Addu'a ya yi kan ya sauka ya wuce toilet ya watsa ruwa. Har a lokacin zai iya cewa yana jin tsadaddan jikinta cikin nashi. Yana jin duk wani moment da suka yi spending a jiyan cikin ƙashi da ɓargon shi. Haka ya gama wankan ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya. Fitowa yana baza ƙamshin shi mai nutsuwa da kwantar da hankali. Ɗakin Fatima ya fara dubawa, ba ta nan, da alamu ta tafi school. Ɗakin Fauza ya nufa, haka kawai ya tsinci kanshi da sakin murmushi. A hankali ya tura ƙofar, sai dai turus ya tsaya ganin kamar an yi wasan kura a ɗakin. Komai kaca-kaca a wurgaji, abin da ba ɗabi'arta ba. Sunanta ya fara kira yana shiga ciki, sai dai ba ta kan gadon. Bayan ya tura ya shiga, nan ma ba ta nan. Sakowa ya ƙasa ya je wurin Feta yana tambayar shi ya ga fitar Fauza ko tare suka fita da Fatima. Ya ce a'a, Fatima ita kaɗai ta fita. Kuma shi yana ƙofar tun asuba bai ga fitanta ba. Hankalin shi ya fara tashi, da sauri ya koma saman ya fara kwala kiran sunanta. Sai dai babu ita, babu alamunta. Fitowa.
Ya shiga mota ya ja da matsiyacin gudu sai makarantar su. Afnan yake ta nema ko zai gansu tare, sai dai bai ganta ba. Wurin Faisal ya je ya ce ya kira mishi Afnan ko suna tare da Fauza. Kiranta ya tare da ta ce tun jiya da suka rabu ba su haɗu ba. Yau ba su da lakca ma tun da safen. Tun Faisal na ɗaukan wasa, sai da hankalin shi ya matuƙar tashi. Gan da gaske ba ta nan ɗin. Faisal ne ya tuƙa shi suka je police station suka yi reporting. Polisawan sun tabbatar, sai da inda kafafuwanta ta fice da suka cin mai gadi. In ba haka ba, da ya shiga aka ɗauke ta sai an gane, bare da ya ce har tsakiyar dare ma suna tare. "Iyayenku na nan garin ne?" DPO ɗin ya tambaya. Faisal ne ya amsa da, "A'a, suna Adamawa." "To ko gida dai ta tafi?" DPO ya faɗa. Faisal da shi sun mu ɓaci ya ce a tsawace, "Me aka mata ɗin da za ta tafi gida ba tare da sani na ba? Ni fa mijinta ne." Ya faɗa cikin harkowa. Kafaɗan shi Faisal ya dafa ya ce, "Cool down please Faisal, ka nutsu. Ban san ka da hayaniya haka ba." Ya ce, "Kar in yi hayaniya Faisal? Mata ta fi na nema na rasa, na kawo musu report. Maimakon su yi aikin su, su sa suna faɗan wasu abubuwan da ba zai yiwu ba. Ana tafiya gida haka kawai ne a aure?" DPO ɗin ya ce, "I'm so sorry, ka nutsu please. Ka san komai na iya faruwa ne, shi yasa muke maka wannan tambayoyin. Kila ka mata wani abin ɓacin rai da zai sa ta bar gidan, yanzu za mu fita mu fara bincike. Ka kwantar da hankalinka, komai zai tafi daidai." Fitowa suka yi saboda azahar da ake ta kira, suka tsaya suka yi sallah. Faisal ya dube shi yadda gaba ɗaya kamannin shi ya sauya. Jijiyoyin shi suka tashi suka yi raɗa-raɗa ya ce, "Faisal, ko za mu kira su baba?" Kai ya girgiza ya ce, "Ko gidan ta tafi, in dai a mota ne, zuwa yanzu bai ci a ce ta isa. Bai zai a ce ta isa ba, amma me na mata da zafi da za ta tafi gida?" Ya faɗa cikin sanyin murya. Dafa kafaɗan shi Faisal ya bubbuga alamun rarrashi. Kan saka miƙe suka fito, sai ga Jafar shi ma. Suka haɗu suka fara yawon neman ta da polisawa. A airport babu jirgin Yola da ya tashi a ranar ma gaba ɗaya. Ya gaya musu amma ba su yadda ba. Sai da suka je suka gama bincikensu kan suka nufi tasha. Ita kuwa Fauza ba za ta ce ga takamaiman tunanin da take yi ba. Sam kamar makuwa ta yi ne ko yaya? Haka dai ta miƙe hanya ta tafi sosai. Duk da wani irin sanyi da ake zabgawa na asuba. Bakin wani masallaci ta zauna. Ana idar da sallar asuba, limamin na karatu cikin Suratul Baqara ayoyin ƙarshe. A hankali take jin nutsuwa na zuwa mata. Ita ma ta karɓa ta ci gaba da bin shi har ya kai ƙarshe ya yi ruku'u. Da sauri ta miƙe ta shiga ciki ta samu ruwa ta yi alwala kan ta gabatar da sallar ita ma. Nan fa ta ji bakinta ya iya fara ambatan Allah, amma zuciyarta har lokacin baƙiƙirin babu abin da ta tsana irin Abuja da gidan Faisal. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa salamu alaikum. Ya kashe wutar ɗakin tare da zare jallabiyar jikin shi. Ya yi saura daga shi sai boxer. Rigar jikinta ya cire mata domin ba ta taimakon body contact kan da safe su tafi asibiti. In a romantic way ya sanya lallausan hannun shi ya ɗago ta a hankali. Ya kwanta kan yi mata masauki a faffaɗan ƙirjin shi. A tare suka sauke nan nauyin ajiyar zuciya. Mannewa ta sake ta shige jikin shi kamar za ta tsaga shi ta shiga ciki saboda sanyi da ta ji jikin nashi na da shi. Wanda hakan ya bashi damar sake kareme ta. Ya sosa fuskanta tsakanin wuyanta yana sauke numfashi mai nauyi. Cikin wani irin salo yake shafa mata sajen nashi a hankali a hankali cikin wuyanta. Siririn ƙara ta sake tana ƙara ƙanƙame shi, jin ya saka babban ɗan yatsan ƙafar shi yana wasa da tafin ƙafafuwanta. Duk su biyun sun haukace da wani masifaffen body contact da suke samu. Shi da niyyar taimako ma ya fi azabtuwa. Wani irin moment ne suka yi fi speeding wanda ba zai magantu ba, ba zai mantu ba. Gaba ɗaya sai da ta gigita shi da albarkatun jikinta, wanda duk ba cikin hayyacinta take hakan ba. Ba jikinsa kaɗai ba, a lokacin zai iya rantsuwa cewa numfashi ma guda ɗaya suke yi ba biyu ba. Sai da suka shafe mintuna sama da 30 suna raba wa juna temperature ɗinsu kan ya murgina ta. Hancin shi yake gogawa da nata, yana jin yadda su biyun duka numfashi ta hanci ya yi musu kaɗan suna haɗawa da baki. A hankali ya fara brushing lip ɗin shi kan nata yana ƙoƙarin haɗe lips ɗinsu. Ta yi wani miƙa da ya tabbatar da zazzaɓin ya sauka. Ya rabta dawo kan filo, a take wani wahalallen bacci ya sure ta. Zamewa ya kwanta da gefenta yana jin yadda zazzaɓin ke shirin dawowa jikin shi. Bacci Nauyi ne ya kwashe ta. Ke jikin shi ya rufa musu bargo saboda jikin shi wani irin rawa yake yi. Ya fi awa kwance cikin wannan yanayi, ganin in yana ci gaba da barin taka a jikin shi komai zai iya faruwa. Ya sa ya miƙe dafi da marin shi ya fice a ɗakin. Kicin ya shiga ya matsa lemon tsami a Lipton ya kwankwaɗe. Tun da yau ba kwanan Fatima ba ne, bari ya rage wani abu. Tun da yake bai taɓa jin wani irin wannan sha'awa ba sai yau. Ɗakin shi ya shige ya zube rubda ciki bisa gadon shi yana juye-juye. Ita kuwa bacci ta yi sosai. Can wuraren ƙarfe 3 na dare ta ji kamar ana kiran sunanta. Cikin gigin bacci ta buɗe idanuwanta. Sai ta ga ɗakin gaba ɗaya ya sauya mata, ya koma wani irin kango mai cike da abubuwan razanarwa. A firgice ta miƙe, sai dai bata iya ambaton komai ba, kamar ɗaure mata baki aka yi. Ko numfashi da ƙyar take iya ja, amma bakinta ya ƙi furta komai. Wasu irin abubuwa ta ga suna motsi daga jikin ginin ɗakin. Sai ta ji mai yawa a jikinta. Wai ga yadda za ta ga wani irin halitta ba ta taɓa ganin sanin akwai irin shi ba, baƙi siɗik mai munin gani da razanarwa. Ƙara ta saki wadda ta ji muryar yayi amsa kowa iya ɗakin. Da sauri ta sauka, jikinta na rawa, ta nemi riga ta saka. Ta suri hijab ɗin sallar ta ta saka. Jakar da ta dawo da shi jiya ta zara, ta fice da sauri daga ɗakin. Falon ƙasa ta je can lungun dining ta makale ta takure kamar wacce ta rasa gata. Jikinta wani irin karkarwa yake yi, gaba ɗaya ba za ta ce ta san me take yi ba. Banda tsanar gidan da tsananin tsoron shi, babu abin da take ji. Tana nan har aka kira sallar asubahi, fuskar ta har ya kumbura da kuka. Kamar wuta ake rura mata a gidan haka take ji. Tana ji ya sauko da nufin tafiya masallaci, da sauri ta miƙe ta bayan shi. Yana fita ita ma ta fice daga gidan, ko waiwaye babu. Saboda rashin baccin da bai samu ba jiya yasa ko azkar da ƙyar ya iya yi. Ya miƙe ya dawo gidan. Ɗakin shi ya yi da ya kwanta, ba shi ya tashi ba sai wuraren ƙarfe 11. Wasai haka ya ji shi. Addu'a ya yi kan ya sauka ya wuce toilet ya watsa ruwa. Har a lokacin zai iya cewa yana jin tsadaddan jikinta cikin nashi. Yana jin duk wani mamin da suka yi speeding ajiyan cikin ƙashi da ɓargon shi. Haka ya gama wankan ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya. Fitowa yana baza ƙamshin shi mai nutsuwa da kwantar da hankali. Ɗakin Fatima ya fara dubawa, ba ta nan, da alamu ta tafi school. Ɗakin Fauza ya nufa, haka kawai ya tsinci kanshi da sakin murmushi. A hankali ya tura ƙofar, sai dai turus ya tsaya ganin kamar an yi wasan kura a ɗakin. Komai kaca-kaca a wurgaji, abin da ba ɗabi'arta ba. Sunanta ya fara kira yana shiga ciki, sai dai ba ta kan gadon. Bayan ya tura ya shiga, nan ma ba ta nan. Sakowa ya ƙasa ya je wurin Feta yana tambayar shi ya ga fitar Fauza ko tare suka fita da Fatima. Ya ce a'a, Fatima ita kaɗai ta fita. Kuma shi yana ƙofar tun asuba bai ga fitanta ba. Hankalin shi ya fara tashi, da sauri ya koma Salman ya fara ƙwala kiran sunanta. Sai dai babu ita, babu alamunta. Fitowa ya shiga mota ya ja da matsiyacin gudu sai makarantar su. Afnan yake ta nema ko zai gansu tare, sai dai bai ganta ba. Wurin Faisal ya je ya ce ya kira mishi Afnan ko suna tare da Fauza. Kiranta ya tare da ta ce tun jiya da suka rabu ba su haɗu ba. Yau ba su da lakca ma tun da safen. Tun Faisal na ɗaukan wasa, sai da hankalin shi ya matuƙar tashi. Ganin da gaske ba ta nan ɗin. Faisal ne ya tuƙa shi suka je police station suka yi reporting. Polisawan sun tabbatar, sai da inda ƙafafuwanta ta fice da sakacin mai gadi. In ba haka ba, da ya shiga aka ɗauke ta sai an gane, bare da ya ce har tsakiyar dare ma suna tare. "Iyayenku na nan garin ne?" DPO ɗin ya tambaya. Faisal ne ya amsa da a'a, suna Adamawa. "To ko gida dai ta tafi?" DPO ya faɗa. Faisal da ranshi ya san ɓaci ya ce a tsawace, "Me aka mata ɗin da za ta tafi gida ba tare da sani na ba? Ni fa mijinta ne." Ya faɗa cikin harkowa. Kafaɗan shi Faisal ya dafa ya ce, "Cool down please Faisal, ka nutsu. Ban san ka da hayaniya haka ba." Ya ce, "Kar in yi hayaniya Faisal? Matata kuma ne ma na rasa, na kawo musu report. Maimakon su yi aikin su, su sa suna faɗan wasu abubuwan da ba zai yiwu ba. Ana tafiya gida haka kawai ne a aure?" DPO ɗin ya ce, "I'm so sorry, ka nutsu please. Ka san komai na iya faruwa ne, shi yasa muke maka wannan tambayoyin. Kila ka mata wani abin ɓacin rai da zai sa ta bar gidan, yanzu za mu fita mu fara bincike. Ka kwantar da hankalinka, komai zai tafi daidai." Fitowa suka yi saboda azahar da ake ta kira, suka tsaya suka yi sallah. Faisal ya dube shi yadda gaba ɗaya kamannin shi ya sauya. Jijiyoyin shi suka tashi suka yi raɗa-raɗa ya ce, "Faisal, ko za mu kira su baba?" Kai ya girgiza ya ce, Ko gidan ta tafi, in dai a mota ne, zuwa yanzu bai ci a ce ta isa, bai ci a ce ta isa ba, amma me na mata da zafi da za ta tafi gida? Ya faɗa cikin sanyin murya. Dafa kafaɗar shi Faisal ya bubbuga alamun rarrashi. Kan saka miƙe suka fito, sai ga Jafar shi ma. Suka haɗu suka fara yawon neman ta da folisawa. A airport babu jirgin Yola da ya tashi a ranar ma gaba ɗaya. Ya gaya musu amma ba su yadda ba. Sai da suka je suka gama bincikensu kan suka nufi tasha. Ita kuwa Fauza ba za ta ce ga takamaiman tunanin da take yi ba. Sam kamar makuwa ta yi ne ko yaya? Haka dai ta miƙe hanya ta tafi sosai. Duk da wani irin sanyi da ake zabgawa na asuba. Bakin wani masallaci ta zauna. Ana idar da sallar asuba, limamin na karatu cikin Suratul Baqara ayoyin ƙarshe. A hankali take jin nutsuwa na zuwa mata. Ita ma ta karɓa ta ci gaba da bin shi har ya kai ƙarshe ya yi ruku'u. Da sauri ta miƙe ta shiga ciki ta samu ruwa ta yi alwala kan ta gabatar da sallar ita ma. Nan fa ta ji bakinta ya iya fara ambatan Allah, amma zuciyarta har lokacin baƙiƙirin babu abin da ta tsana irin Abuja da gidan Faisal. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.